بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya kuma ba mu ikon aikin daidai ɗin. Muna roƙon Allah iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu, 'ya'yanmu da makamantansu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala addu'o'i da muke da ibadu a wannan wata mai albarka ya amsa mana su. Ya Allah, kada ka haramta mana ladan ibada a wannan wata. Allah, muna roƙonka kada ka haramta mana karɓan addu'o'inmu da muke a wannan wata. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na bakwai a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1445, da shekara ta 1440 da darasi na shida ko? Ok, darasi na shida a watan Ramadana, hijira shekara ta 1445, da ran Litinin aka fara. Insha Allah zai zama na shida. Jazakumullahu khairan. ‘Ya'yanmu da aka sace kamar na Federal Universities na Gusau, 'yan mata, in na ce 'ya'ya ba ina nufin da 'ya'yana a ciki ba, sai dai abin da iyayenmu suka karantar da mu shine ɗa na kowa ne. Dole kuma mu zauna kamar haka cewa duk ɗa na kowa ne. To ya dace mu riƙa jin raɗaɗi kamar mu muka haife su. Muna roƙon Allah ya bayyana su. Waɗanda aka yi garkuwa da su a Borno State da a Kaduna da kuma Sokoto da ko'ina a Najeriya, Allah ya kuɓutar da su. Waɗanda suke laifukan nan, Allah ya tona asirinsu. In za su shirye, Allah ya shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ya sa bala'i ya ƙare a kansu. Baya ga wannan, zan ba ku haƙuri, karatun yau sai a sha shi da yadda yake. In na fito da tsananin zazzaɓi, har ga Allah, fever ne, ina ma cikin treatment na fever, amma kuma ban aje azumi ba da taimakon Allah. Haurowa kan masallacin nan sanda aka taimaka mini na gagarai, sannan fita na a gidana sanda aka taimaka mini na yi. Amma ganin adadin jama'a da za su taru in ban fito ba a watsa shi yasa na gagaran ni na wahalar da kaina don su jama'a ɗin da suke nan wurin physically da masu jin mu ta sauran kafofi su amfana. To na kwammace ni na wahala ɗin don ku ku amfana ɗin. Amin ya Rab. Gaba na gaba, ɗazu nake samun labari akwai mahaifiya ta Fadilatu Sheikh Shugaba Abdullahi Balalau, cewa ummarsa ta rasu. In an ce umma, ya ko kanwa ta mahaifiya mai suna Hajiya Bilkis Musa, bisa ga labarin da nake samu a Bauchi ta rasu. Muna aiki da wannan dama mu isar da ta'aziyya zuwa ga shi Shugaba Abdullahi Balalau 'Ya'yanta, mai gidanta, sauran 'yan uwanta da cewa Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya yafe mata, Allah ya sa can yafi nan, Allah ya sa ayyukanta na alheri su bi ta, wuraren da ta kuskure Allah Ta'ala ya yafe mata. Muna karanta ta'aziyya yadda sunna ta karantar: inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Na biyu kuma, ina ƙara samun labari cewa mai martaba Sarkin Darazau ma ya rasu daga jihar Bauchi again. Muna aiki da wannan dama muna ta'aziyya zuwa ga iyalansa da fadarsa da jama'ar Darazau da mai martaba Sarkin Bauchi da sauran jama'a da ke da alaka da shi a Najeriya. Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, ya ji kansa. Allah ya sa ayyukansa na ƙwarai su bi shi. Inda ya kuskure, muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe masa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi bakuncin su duka. Muna ƙara ta'aziyya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Dukkan wani wanda aka yi wa rasuwa, mai yiwa ba mu ji labari ba, muna maka ta'aziyya ko ina kake. Allah ya ji kan mamacinka, Allah ya yafe masa, Allah ya karɓi bakuncinsa insha Allah. In akwai tambayoyi masu ma'ana, injiniya, sai a karanta insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko yana cewa ne, da fatan Allah ya kara wa malam lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya kara wa rayuwa albarka da al'umma baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa, malam, tambaya ce da ni da kuma shawara. Tambayar ita ce, idan mutum yana da sabon aure, ya yi mu'amala da wato ya yi mu'amalar aure da ita kuma a cikin azumi da rana, malam, menene hukuncin azuminsa da na matarsa? Sai shawara, yake cewa ya kamata sarakunanmu da malamanmu su hana yin aure a lokacin da azumi ya rage saura sati ɗaya ko biyu. Da fatan malam zai sha ruwa lafiya. Daga Ibrahim Wakil Umar Garko.
Wannan shi ma dai ustazun ɗan duniya ne kawai. Shari'a ba ta hana ba, sai malamai da sarakuna su hana. Ai yin aure a wannan lokacin halascinsa daga wurin Allah ne da manzansa. Malamai ba su da ikon su shiga gonar Allah, sai dai su ba da shawari. Amma ba wai a hana ba. A iya ba da shawari ga wanda yake da matsala, sai ya ɗan duba time da ya dace. Sheikh Abdurrahman bunu Nasir bunu Abdullah bunu Nasir As-Sa'adi, na'am, As-Sa'adi rahimahullah, malamin Sheikh Muhammad bunu Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, a tafsirinsa shafi na 87 yayi magana akan wannan matsala. Gabanin kutsawa ga wannan maganar da malamai suka yi da shi kansa, shine cewa mu'amala da iyali da rana a Ramadana ga masu azumi, na farko haramun ne, na biyu azumi ya lalace, na uku kuma akwai kafara, musamman akan wanda shi ya tilasta ta ta yi. Malamai sun nuna wajibcin kafara saboda dogaro da hadithi da yake Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihim, wanda Muslim ya kawo hadithi din a hadithi na 1111, cewa Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce suna tare da Manzon Allah, tsira da aminci sabbata gare shi, wani mutum ya zo. Yana zuwa sai ce, "Manzon Allah, halaktu, Annabi, na shiga uku, na shiga uku," in ji shi. Fiyayyen halitta ya ce, "Ma a halakaka? Me ya shigar da kai uku? Me ya shigar da kai uku?" Ya ce, "Halaktu." Ya ce, "Ni na shiga uku, na lalace." Ya ce, "Ma a halakaka? Menene ya halakar da kai?" Ya ce, "Waƙa'atu ala imra'ati fi Ramadana wa ana sa'im." Ya ce ya auka wa iyalinsa ne a watan Ramadana yana cikin halin azumi. Fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya ce masa, "Itq raqaba, ka je ka yanta wuya," bi ma'ana wuya na baiwa mumina. Shine sai nemi kuɗi ya je yanta baiwa.
Wancan lokacin akwai bayi. Sai ya ce, la astati, ni talaka ne, ba ni da kuɗin yanta baiwa. Sai ya ce masa, sum shaharain mutatabi'ain, ka je ka yi azumin wata 2 a jere, ko kwana 60 in ka datsi tsakiyar wata, in kuma farkon wata ka fara, in ta kare a kwana 29, to ka gama watan farko, sai ka shiga na biyu. Yadda kwanakin suka yi 29 or 30, a nan za ka tsaya. Sai ya ce wa fiyayyen halitta, to azumin wata ɗaya ma na gagara, bare kuma wata 2? Shi mai matsalan wata ɗaya ma ya gagara kare kansa, ko bare a ce je na wata 2, ai kaga abin yana da wahala. Sai ya ce, to ka je ka ciyar da miskinai sittuna miskinan, ka je ka ciyar da an fi kala sittina miskinan, ka je ka ciyar da miskinai guda 60. Sai ya ce, ai ba ni da kuɗi, na ce ba zan iya baiwa ba, kuma ba zan iya kaza ba, wannan ma ba zan iya yi ba. Wanda yake bayyana farko gabanin mu je ko ina, su ne matakan da ake bi na kafara ga wanda ya mu'amalanci iyalinsa yana da hali. Sai ya ce ba zai iya ba, sai ya zauna gefen fiyayyen halitta, ya tagumi, ya kasa, ya tsare a gade da za a yi da shi. Shi kuma fiyayyen halitta daman mutum ne sallallahu alaihi wasallam mai tsananin tausayi, mai jinƙai. Shikenan yana zaune can sai a kawo fa'utiyan nabiyu bi arakin fihi tamr, sai aka zo da wani ɗan kwantaina ko ɗan ƙwarya da dabino a ciki. Sai fiyayyen halitta ya ce, karɓi wannan ka je ka yi sadaka da shi. Ya ce a ina? Ya ce a nan garin Madina. Ya ce tsakanin waɗannan duwatsun Madina guda biyun nan ban ga wanda ya kai gida na bukatan wannan dabinon ba. Sai fiyayyen halitta ya ce, to ka je ka ci da iyalanka dabinon. Shine sauƙin addinin musulunci. Muhallu shahid, malamai suka ce hadisin bai nuna cewa kafara ta faɗi, sai dai tana faɗuwa akan wanda kowace hanya bayi da hali. In ku ya samu hali a gaba, to sai ya ƙoƙari ya aikata. Malamai irin su Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala suna da fahimtar cewa a hadisin shi aka ce ya je yayi kafara. Idan matar ba da son ta ba ne, da ƙarfi ya fi ƙarfinta ko ya rinjaye ta, ba a son ta ba, suka ce ba za a wajabta mata kafara ba. Me dalili? Saboda Allah bai ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba ko abin da aka tilasta ta. In kwa da son ta ne, to duk yana iya shafan su guda biyu. Na biyu, idan a dare ne, a farkon musulunci idan ka yi azumi, ka yi buɗe baki, gabanin ka yi bacci kana iya mu'amalan aure da iyali. Amma in ka riga ka yi bacci ka farka, ko ba za ka yi mu'amalan auren ba. Dimo ka yi bacci a dare aka farka, to ba za a yi ba. To daga baya sai Allah ya sawwaƙe, ya ce dukkan dare ɗin nan Allah ta'ala ya halattar muku. Uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Wannan zai zama cikin Bakara aya ta 187. So a nan sai aka halartar da dukkan dare. So a dare a Ramadana mu'amalan aure baya bata azumi kuma bai sa kafara. Amma da rana lokacin da ake azumi, ko da safe ko da yammaci, wannan yana bata azumi kuma yana wajabta kafara. Sai a kiyaye. Ba dalili ba ne ka ce sai an yi doka an hana, ko kaɗan ba dalili ba ne. Daga buɗe baki da ake wajen 6:30 ko abin da ya kama da haka, har zuwa asuba wajen ƙarfe 4 da ake daina suhur ko abin da ya kama da haka bisa ga canjin yanayi, kana da akalla awa 10. Me wani mu'amala ne awa 10 bai ishe ka ba? Mu tambayi kanmu mana, wani mu'amala ce bai ishe ka ba? So mu yi wa kanmu adalci, ba sai an yi wata doka da sarakuna da malamai sun yi ba. Ba wata dokar da za a yi, kuma ba mu goyi baya a yi ba. Kai kuma abin da ke kanka in kai ya shafa, in kuma wani ka tambayawa, to shi kenan, ga abin da Ƙur'ani da hadisi da maganganun malamai suka ce, wallahu ta'ala a'alam. Amin ya rab.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa da fatan malam yana lafiya, amin. Yake cewa Allah gafarta malam, ina da tambaya akan planning. Malam, idan na haihu kafin na yi yaye nake samun wani cikin. To malam, ya halatta na yi planning?
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan ka duba cikin Majmu'un Fatawa na Shekul Islam rahimahullah, mujalladi na 32, namba na 110, ya ce yin child spacing halal ne a Musulunci. Child spacing, ban ce family planning ba, saboda usually kalmomi din da bambanci tsakanin family planning da child spacing. Child spacing shine tanzimul usra, yadda kake arranging gida, wato ba da tazara tsakanin 'ya'ya. Family planning kuma na yake da shi wajen takaita aihuwa, mutum ya ce ɗa ɗaya ya ishe shi, ko biyu ya ishe shi, ko uku ya ishe shi. To idan ka ɗauki family planning shine cewa ɗa uku ya ishe ka, ko biyu ko ɗaya, to anan malamai ba su halattar ba. In kuma child spacing ne, ba da tazara tsakanin ɗa da ɗa, saboda mace na yawan kunika, to ya halatta a yi spacing tsakanin 'ya'ya saboda kada ya affecting lafiyan uwa da kuma 'ya'yan da ake haifa, kuma kar ya cutar da tarbiyyarsu. To child spacing ya halatta. Amma family planning da manufar ƙayyada aihuwa, in dai ba dalili ne na rashin lafiya ba, baya halatta. Dalili, idan muka duba akwai hadisi da ke cewa tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathiru bikum al-anbiya a yawmal qiyamah. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce ku auri matan da suke son ku, suke yawan aihuwa, ina so na yi yawa, na yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. Alfaharin nan fa yana nufin zai ne da na kware, ba irin 'yan tasha ɗin nan ba. 'Yan tasha ba da su yake magana ba, yana nufin 'ya'ya na ƙwarai. Amma ba za ka aika masa 'yan tasha kuma ka ce zai alfahari da su ba. Dole sai mun haifa, mun yi tarbiyya, mun ilmantar da su. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Abu Dawud, hadisi na 2050 na tazawwaju alwadud alwaluda. Don haka daga cikin hikimar aure ai akwai haihuwa. Don ka ce ɗa ɗaya za ka yi, ko biyu ko uku ko abin da ya kama da haka, to ka yaƙi wannan hikimar da hadisi ya karanta. Na biyu, cewa child spacing, ba da tazarar aihuwa, yana halatta kamar yadda Shekul Islam rahimahullah ya faɗa, ya ce saboda sahabbai suna yin abin da ake cewa al'azil. Al'azil shine withdrawal a lokacin da ruwa yake zuwa. To wannan azil da suke yi, akwai hadithin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu da yake cewa kunna na'zil wal Qur'ani yanzil. Wannan hadithi muttafaqun alaihi ne, Muslim ya kawo shi a hadithi na 1440. Ya ce mun kasance muna yin azalo a lokacin mu'amala ta aure, ƙur'ani yana sauka kuma bai hana mu ba. Wannan ana kiransa a matsayin takriri ne na hadisi. Akwai takriri, shine kaman approval silently. In ƙur'ani yayi shiru yana sauka akan abu, bai ce a daina ba, fiyen halitta bai tsoratar ba, to iya nufin ku ci gaba da yin a lokacin ana wahayi. To tun da ƙur'ani bai hana ba kuma sahabbai suna yi, sai ya ce ƙur'ani ya halattar da abin tun da ya zama silent a kansa. Saboda dama akwai approval by ignoring abin da kake ba ce ka bari ba, to yana zama an yi approving ɗinsa ne a shari'a a lokacin da wahayi yake sauka. So da wannan sai suka ce to in child spacing ne, ba da tazara ta haihuwa, wannan yana halatta a Musulunci don sahabbai suna yi. Kuma a yanzu za ka iya kiyasi irin aiki da contraceptives, duka waɗannan suna shiga cikin babi ɗin. Amma in za a yi, a yi da manufa mai kyau, saboda lafiyar uwa ɗin, lafiyar 'ya'ya, saboda yin tarbiyyarsu. Amma kada a ce za a yi don tsoron talauci, saboda Allah ta'ala shi yake azartawa, ba mutum ne yake azartawa ba. Uba yana iya rasuwa ya koma ga Allah, kuma 'ya'yansa suna rayu suna cin abinci ko ba su rasu ba. Saboda me? Saboda Allah ta'ala shi ne mai azurtawa, ba babansu ne yake azurta su ba, Allah ne yake yi. Wallahu ta'ala a'alam. Sai mu ci gaba da tafsiri din. Aya ta nawa za a tashi a ramma? Zai zama aya ta 117 ko? Insha Allahu ta'ala. To sai a karanta mana aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم، كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت.
ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم، قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ. قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Na'am. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. آية 117 آل عمران. Allah ya ce mathalul ladina, mathalu ma yunfiquna, misalin abin da suke ciyarwa, fi hadhihi alhayati duniya, a wannan rayuwar duniya. Ana nufin waɗanda ba su yi imani da Allah ba, waɗanda suka kafurce wa Allah. Idan suna ciyar da wani abu da niyan suna taimako, to misalin abin da suke ciyarwa kamathali rihin, kamar misalin iska ne, iska da ke kadawa a gari. Fiha, a cikinta, sirrun. Sirrun abu biyu ne. Abu na farko akwai albard ashadid, akwai sanyi mai tsanani. Na biyu akwai sautu shadid, akwai sauti mai tsanani. To shine sirrun, albardu shadid wa sautu shadid. To kaman wannan sirrun din ne, asabat hartha qaumin, da wannan sanyi mai tsanani da ƙara mai tsanani da iska ta zo da su, suka samu amfanin gonan mutane, ‘ya'yan itatuwa, vegetables ko seeds ko fruit nasu. Asabat hartha qaumin, sai ya samu tsirrai na mutane, amfanin gona da ya yi yabanya ya kyau. Mutane waɗanne? Zalamu anfusahum, wanda suka zalunci kawunansu, suka yi zalunci wa kansu. Shine me zalunci? Wad'u shay fi ghairi muhallihi, suka sanya abu a gurbin da ba nasa ba, suka kafirce wa Allah. Fa ahlakat, sai ya kona, ya halakar da duk amfanin gona. Sai Allah ya ce wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba, walakin anfusahum yadhlimuna, sai dai sun zalunci kawunan su ne, don ba su cika sharuɗan karɓan aiki a wurin Allah ba. A wannan aya akwai manya-manyan darasosi kamar haka. Akwai darasi na balaga. Akwai darasi a cikin wannan aya da ya shafi albarka na amfanin gona. Na uku, akwai darasi da ya shafi ba wa noma muhimmanci a wajen neman arziki. Darasi na balaga: masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya. A wajen malaman balaga, tashbihi yana da rukunai guda huɗu. Akwai na farko almushabbah, na biyu akwai almushabbah bihi, na uku akwai adatu tashbih, Na huɗu akwai wajhu shaba. Waɗannan su ne rukunai guda huɗu. Tashbihi kuma ana kasa shi gida biyu ne a dunkule, ko a ce tashbihun ifradi da kuma tashbihun tamthili. Tashbihun ifradi shi ma yana kasuwa kashi-kashi. Wannan tashbihi din wani irin tashbihi ne? Tashbihun tamthili ne. Tashbihun tamthili yadda ake gane shi shine kaman tashbihi mai gidan sama, wanda zai ta magana yana nuna maka gaba gaba kaman kana haura sama. Shine mushabba yakunu mutanawwa'an min iddati umurin, wal mushabba bihi yakunu mutanawwa min iddati umur. Mushabba din zai zama mataki mataki ne. In ka ji maganar masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya kamathali rihin, kaga ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya mushabba ne, ka adatu tashbih, kamathali rihin mushabbahun bihi, amma sai aka ce fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum. Duka wannan fiskokin mushabbahun bihi ne. Fa ahlakat, wannan menene? Wajhu shabah, fiskan kwatanta sun shine gonar ta halaka. To shi ake cewa tashbihun tamthili. Mun wuce irinsa a baya, kamar yadda Allah ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wannan zai zama Bakara ba, aya ta 261. Wannan shi ma tashbihun tamthili ne, shine wanda za ka ga ba fiska ɗaya ba ne. Tashbihun ifradi kawai na ce anta kal asad, kai kaman zaki ne, kaga akwai mushabba, mushabbahun bihi da adatu tashbih, amma babu wajhu shabahi, ifradi ne. In nace anta kal asad fi shaja'ati wal iqdam misali, wannan ya zama tashbihun ifradi ne. Saboda me? Saboda akwai mushabba, mushabbahun bihi, adatu tashbih, wajhu shaba, amma fiska ɗaya ɗaya ne. Amma tamthili kuma yana zama mutanawwa, za ka ga ana ta maimaita magana, ana ta maimaitawa. Wannan iya daga cikin iya maganan Ƙur'ani, saboda balaga tana karantar da mutum iya magana, ko ya zama ilmul bayan ko ya zama ilmul ma'ani. Bayan ilimi ne da ke taimaka maka wajen bayyana al'amura, ilmul ma'ani wajen sanin ma'anoni da nuna gagara badau a ma'anonin al'amura, zuwa ilmul badi wanda shine asalin gagara badau din. So da haka wannan tashbihun tamthili ake kiransa ilimin balaga. Masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya kamathali rihin. Wannan misalin da Allah ya bayar, ya ba da misali ne da gona, cewa akwai harsa qaumin zalamu anfusahum, sai ta ƙone. Menene ya kona gonar? Sirrun. Amma a ka'ida albardu shadid da asautu shadid na iya kona gona. Gabanin mu je nan, akwai conditions necessary for photosynthesis. Guda nawa ne conditions da yake zama dole na photosynthesis? Photosynthesis shine green part of the plant da yake iya cin abinci, yana bukatan conditions guda huɗu ne. Na farko akwai chlorophyll, na biyu akwai carbon dioxide, na uku akwai water, na huɗu akwai sunlight. Waɗannan su ne four conditions necessary for photosynthesis. Amma idan suka haɗu, gabanin mu je ko ina, su ne Bature yake kira guda huɗu da bincike na zamani. Amma kuma akwai abin da ke iya sa ko sun haɗu, in Allah ya turo ta jarraba kuma sai ta hana photosynthesis ya faru, sai amfanin gona ya lalace. Daga ciki shine wannan sirrun. Albardu shadid yana kashe amfanin gona, tsananin sanyi. Saboda me? Saboda duk amfanin gona akwai optimum temperature da yake buƙata, shine maximum yanayi da yake buƙata na sanyi da na zafi. In sanyin yayi yawa zai iya kashe shi, in zafin yawa zai iya kashe shi. To dole ya zama within that range, amma in ya wuce zai iya mutuwa. Because of this, to sai zama sirrin ɗin nan, sanyin yayi yawa, ya wuce optimum temperature na harsa ƙaumin din. Tun da ya wuce, to zai kona shi. Shi yasa wuraren da ke da tsananin sanyi kamar Russia, Russia ɓangaren ta na Europe, wani ɓangare na Asia, saboda girmanta a duk duniya ba ƙasa da ta kai Russia girma. To in ka ɗauki Russia, ɓangaren da ke Asiya, saboda sanyi ɗan adam bai iya rayuwa a wurin. Amfanin gona ba iya shuka shi ya tsiro, shi yasa ba iya rayuwa a wurin. Sannan in ka je wuraren da suke da tsananin sanyi kamar outside North America, akwai wuraren da ba iya rayuwa. Akwai wuraren Asia da ba iya rayuwa saboda sanyi. So don haka me yasa ya ƙone? Saboda optimum temperature Da Allah ya turo wa gonan ya wuce abin da amfanin gonan ke buƙata, don haka amfanin gonan sai ya lalace. So wannan iya cikin abin da ke lalata amfanin gona, temperature din ya zama very high, ya wuce range da amfanin gona ke buƙata. Na biyu daga ciki, wuta na iya kona amfanin gona, ko da conditions din sun samu, wuta na iya yi. Har ma za ka ba mu misali?
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين.
Na'am, gabanin nan Allah ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunha musbihin wa la yastathnun. Aya ta 19 ita a ran ya ja, wanda na kira ɗin nan 17 da 18. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna, aya ta 19. Fa asbahat kasarim, aya ta 20. Fatanadaw musbihina ta 21. Anighdu ala harthikum in kuntum sadiqina ta 22. Fantalaqu wa hum yatakhafatun ta 23. Alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin ta 24. Wa ghadaw ala hardin qadirin ta 25. Inna balaw falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun 26 da 27. Bal nahnu mahrumun. Kaga a nan wurin a cikin Nun wal Qalam, daga aya ta 17 zuwa ta 27, ayoyi 10 sun ba mu labarin wanda suka yi niyyar rowa ne a gonarsu, sai Allah ya kona gona. Ashe kenan zafin rana ko zafin wuta yana kona amfanin gona, ko da akwai conditions na photosynthesis. Na uku daga ciki, flood, ruwa idan ya yawa yana kona, yana lalata amfanin gona. Idan aka samu ruwa yana iya lalata ta.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Ka koma Saba'i, zai fi ma'ana. Laqad kana li Saba'i.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Fa'aradu.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Allah ya ce laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa a'radu fa arsalna alaihim saylal arim. Shine muhallu shahid, ruwan arim. Sai Allah ya turo flood na ruwa, sai ya lalata gonakin. Wannan Suratu Saba daga aya ta 15, 16, 17 da abin da ya kama da haka. Muhallu shahid, sailal arim. Kaga Allah ya lalata gonan da me? Da ruwa ne. Shi yasa flooding, ruwa idan yana yi, yana iya sa amfanin gona ya lalace. To a nan da Allah ya ce mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahumullah. Kaga duk da conditions na photosynthesis suna nan, na chlorophyll da carbon dioxide da sunlight da water, Allah ya kona gonar da me? Da tsananin sanyi, saboda temperature din ya wuce abin da gonar take buƙata na sanyi. A wannan a science ne cewa conditions huɗu ne, amma mu a addinance conditions necessary for photosynthesis guda biyar ne. Guda biyar ne. Eh, arama za ka yi nemo na biyar ɗin? Afara'aytum ma taharuthun.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ta'ala
إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Allah ta'ala yake cewa أفرأيتم ما تحرثون. Wannan shine condition na biyar a Musulunci. Allah ya ce ba kwa yi dubi zuwa ga abin da kuke nomawa ba? Zai zama Suratul Waqi'a aya ta 63. Sai ya ce أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. Shin ku kuke nomar da abin ku tsirar da shi ko mu muke yi? Sai ya ce لو نشاء لجعلناه حطاما. Da mun so sai mu sa gonar ta ƙone, sai ku zo kuna ta dana sani. Kaga a nan condition na biyar kuma shehu muhimmanci shine the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani condition da aka hada, in Allah bai ce faru ba, zai faru ba. Shi yasa a matsayinka na musulmi, ko da ka karanta four conditions na photosynthesis, sai ka ce akwai muhimmi, shine idan Allah ya so. In bai so ba zai faru ba, saboda ga gonaki nan Allah ta'ala ya kona su. Shine the will of Allah, shine mafi muhimmancin sharadi, kuma shine a takaddunmu na kimiyya ba a kawowa. Amma mu kuma Qur'ani ya gaya mana sai Allah ya so ya fito. In Allah bai so ba zai taba tsira ba, in ya tsira kuma zai lalace, dan ga gonaki sun lalace. Darasi na gaba da ke da muhimmanci da za mu koya shine Ƙur'ani ya ba da muhimmanci akan agriculture wajen arziki. Ƙasashe da dama suna da gold, suna da diamond, suna da makamantansu, wasu suna da oil and gas, amma dukkaninsu muhimmancinsu bai kai agriculture ba. Yanzu misali, in an baka zinare kuma babu abinci, kana jin yunwa, mai amfaninsa? In kana jin yunwa, mota za ta tuƙu? Za ka yi zuwa gidan mai maka sha mai din? Shi yasa a dukkan arziki da Allah yake bayarwa a ƙasa, babu wani abin da ke da muhimmanci da amfani kuma yake zama sababi na samun arziki da sauƙi kamar harkar noma. In mun ce noma, ya haɗa noma da kiwo, saboda shi ma noma ne. A munasaba da wannan, zan yi sharing ko da wasu shawarwari ga wasu daga cikin shugabanni a Najeriya, musamman gwamnoninmu na Arewa. Da damansu akwai wanda suna ta ƙoƙari a agriculture, hanyar noma, ana ta kawo traktoci da dama, suna ta ƙoƙari, wasu suna ta ƙoƙarin promoting security don a yi noma, ana ta ba da discount na taki, duka don a samu a yi noma. Ba mu da ni'imar da Arewa ta kai noma, kuma koman da ake cewa an samu, amfaninsa bai kai noman ba. Don shi man yanzu nan gaba kaɗan aka yi wasa, shekara 20, 30, 40, mai ma buƙatar za ta yi karanci matuƙa da yawa a duniya. Don a yanzu ƙasashe da dama sun saka date na hana aiki da motar da ke aiki da man fetur. Kawai sai motar da ke aiki da hasken rana ko electricity. A je a yi cajin mota yadda ake cajin wata da wuta, shikenan. Yadda kake cajin mobile phone ɗinka haka ake yi. To don haka kenan an kama hanyar ƙoƙarin takaita buƙatuwa zuwa ga mai. Mu a Arewa, abin da ya taimaki iyayenmu da kakanninmu a shekarun baya shine noma. Kuma refineries na Najeriya da aka yi, da harkar noman aka gina su. Akwai lokacin da kafin a fara discovery da exploration da production of oil and gas a Nigeria, agriculture din shine babban abin da ke contributing to our economy. Kaga yadda ake gyada a Kano da makamantansu, da wannan aka yi ta gina ƙasar nan a lokacin. Allah ya ba mu land. In ka ɗauki land ɗin Najeriya yanzu, zai kai 923,000 square kilometers. Wata square kilometer shine 923. Wannan land ɗin ga baki ɗayansa, idan ka ɗauke shi, 79%, kashi 79 cikin 100 arewacin Najeriya ne. Only 21 cikin 100 ne kudanci. So don haka fi land da Allah ya ba mu, gonar noma da ƙasan noma, aƙalla mun ninka kudanci kusan sau nawa? Kusan sau uku. Wajibi ne mu ba wa harkar noma muhimmanci. Shi yasa duk inda Allah yake kiran jarrabawa a Qur'ani, bai ce mun kona man fetur ɗinsu, bai ce mun kona zinarin su, ce mun kona gonarsu, saboda ita ce asalin hanyar neman arziki tabbatacciya. Saboda abinci dole ne a ci shi, dole ne a sarrafa abinci a ci, mutum na ci, dabbobi suna ci. In ka ɗauki ƙasashen da suka ba agriculture muhimmanci da dama a state, yadda faɗa, da dama sun fara ƙoƙari. Ko da na ƙarshe-ƙarshe na ga gwamnatin jihar Niger, Gwamna Bago yana ta ƙoƙari, an kawo traktoci da makamantansu. Duka wannan initiatives ne. Second term governors da dama sun yi initiatives irin nasu, kuma yana da muhimmanci. Abin da zan ƙara a kai, Shine cewa agriculture yanzu ya canja daga traditional agriculture zuwa mechanized agriculture and most importantly zuwa digital agriculture. A digital agriculture baka bukatan babbar gona idan za ka yi noma, yar karama kake bukata. Yanzu wace ƙasa ce tafi kowace sai da amfanin gona da fitar da amfanin gona a duniya? Asali Amerika ne. Duk arzikin Amerika da ci gabanta yin technology, ba ta wasa da noma. Su ne na farko a duniya. Yanzu China da India da Russia suke nema su ci kafar Amerika. Amma ƙasa ta biyu a duk duniya bayan Amerika har zuwa 2021 ita ce the Netherlands, shine ƙasar Holland, ba Poland ba, Holland. Ita ƙasar Holland, the Netherlands, gaba ɗaya girmanta is 41,583,000 square kilometers ne. Kana iya cewa jihohi shida a Najeriya kowanne ta fi ƙasar girma, da Niger da Borno da Taraba da Kaduna da Bauchi da Yobe. Kana iya cewa girmanta kusan daidai ne da jihar Adamawa. Amma abin da the Netherlands suka yi, su ne na biyu a duniya, kuma population ɗinsu har sun karu bai wuce 19 million people ba. Kaga population ɗin bai wuce ka ce na Kano ba. Ni a wuri na Kano ma mutum miliyan 19 a yanzu. To shine dukkan adadin jama'ar da ke ƙasar, amma su ne na biyu. Kuma ka duba girman ƙasar su, Amerika ta ninka da Netherlands a girman ƙasa sama da sau 270, sama da 270. Nigeria ta ninka the Netherlands akalla sau 22 da 'yan kai muka ninka su. Amma the Netherlands a 2021 abinda suka samu a agriculture, sun samu abin da ya kai 114 billion USD, dalar Amurka, dala ta Amurka biliyan 114 daga agriculture. Ita kuma Amerika ta farko a lokacin ta samu dalan Amurka biliyan 177,000. Amma ƙasar da take da mutum miliyan 19 sun samu a noma kuɗin shiga dala biliyan 114. A 2017 shine Najeriya ta samu mafi kankantan kuɗi a oil and gas. An shiga recession, an shiga jaraba kala-kala, price din yayi crashing to the extent that cost of production ya fi kuma kuɗin sai da shi a duniya. A wannan shekaran abin da muka samu 17 billion USD ne a duk shekara, biliyan 17 na dala. Amma da Netherlands na samun sama da biliyan 100 a noma. A wannan shekaran sun ninka mu daga noma, abin da suka samu ya ninka abin da muka samu daga oil and gas akalla sau 10. Noma da ake yanzu bai bukatan yawan girman ƙasa. In muka ci gaba da damuwa da noma na tractor, maintenance kadai ya ishe mu. Mutanenmu ba su da maintenance culture, musamman har yanzu tunaninsu duk abu na gwamnati bulus ne, man taraka bati suddan ne. In ka yi wasa, kuɗin da aka yi investing a traktoci da sauran na'urori da taki, in aka sashin aka yi noman, wannan kuɗin ba zai dawo ba. Menene solution? Shine digital agriculture. Na farko, a digital agriculture, ko a rani za ka yi, yana takaita buƙatar ruwa da muke yi a ainihin nomanmu da muke yanzu da tractor da sauransu a gona by more than 90%. Sannan yana removing aiki da maganin kwari da kaza da kaza da magunguna by kashi 95 cikin 100. Daga cikin tsari na digital agriculture, akwai littafin da na rubuta bai fito ba, don hana yi practicing abin da wani nafsa agriculture da muka yi a Najeriya. Iya cikin abin da ya kai ni wasu ƙasashe na Larabawa, ina dan taimaka musu da waɗannan fikirori din. Yana cin abin da ya kai ni manyan ƙasashen Larabawa guda biyu masu arziki sosai da suke son samu tsarin da za su ciyar da kansu ba sai an kai musu ba. So shine tsarin da na ɗaya daga cikin dalilai da dama da nake zuwa wuraren su, one out of many. A digital agriculture, na farko kana bukatan idan za ka yi shi ka gane cewa akwai abu da ke cewa vertical agriculture. Shine sai ka ga an yi gonar wata kan wata, wata kan wata. A the Netherlands, wannan karamar ƙasar, har akan rufin din masallacin da za ka iya yin noma da za ka ciyar da iyalanka, kuma watakila ka sayar a shekara ka samu kuɗin shiga da ba zai iya gaza naira miliyan 50-60 ba akan iya rufin din masallacin nan.
A kan gida ma suke, kan gidanka kwanon ya ishe ka noma duk abin da zaka ci. Sannan akwai abin da ake cewa soilless agriculture, wato noman da babu ƙasa. Ita ƙasar ma yanzu ba sharaɗi bane na noma. Ko ba ƙasa ana noma, sunansa soilless agriculture, ba sai da ƙasa za ka yi noman ba. Shi yasa kake ga suna greenhouses. Akwai abin da ake cewa plant lab, akwai precision agriculture, yadda ake ana deploying artificial intelligence da big data, wato process na big data analytics da robot, ta inda ba a sa ruwa ya yawa sai an duba wani lokaci ake buga. Yanzu irin ruwanmu na noman irrigation, kawai haka za a yi ta zuba ruwa a gona ya jike. Wani lokaci ruwan ya yawa matsala ne, akwai iya quantity da ake so. So through digital agriculture sai dai ka ba wa ruwan iya ɗan abin da yake so, kuma wajen bayarwan kashi 90 cikin ɗarin ruwan da muke zubawa babu bukatansa. Gona mai girma baka bukatanta. In ka samu fili da ya kai 5000 square kilometers ya ishe ka a gona. Za ka yi noma da zai riƙe iyalanka mutum 40-50 a shekara, sannan za ka iya fitar da shi a shekara ka ci ribar miliyan 60 zuwa miliyan 100 na naira. Yanzu ka ɗauki the Netherlands, wahala ta sa suka yi wannan tunanin. Lokacin da aka yi yaƙi na Second World War, yaƙin duniya na biyu kamar yadda ake faɗa, a 1944 su mutanen Nazi so suka yi blocking inda ake kai abinci zuwa ga the Netherlands. Su kuma the Netherlands ɗin 41,000 square kilometers nan ba wai duka ma ƙasa ba ne, kashi ɗaya cikin ukun ƙasar yana under sea level ne. Only kashi biyu cikin uku ne ma kan tsandaurin ƙasa. Sai suka yi ta ƙoƙarin land reclamation, shine za su yi reclaiming land, a yi ta sand filling irin yadda yanzu ake a Lagos, a riƙa cika ruwa da ƙasa don a riƙa gini a wurin. To suka yi ta reclaiming land, suka yi ta reclaiming land, sai suka introducing digital agriculture daga baya. To a yanzu a duk shekara sukan ci riba daga harkar noma a ƙasar a samu abin da ya kai dala biliyan 110 zuwa 140. Ba mu taɓa samun wannan amai ba. Ko a man ne tsanani a samu 37,000 37 billion USD. To ko a man ne mafiya yawan abin da muka samu shine kashi ɗaya cikin ukun abin da suka samu, kasa ma da kashi ɗaya cikin uku. So kula ga wanda an ɗauki initiatives na digital agriculture wanda muke advocating, ina da yaƙinin jihohi a arewa akwai da za su riƙa samun kuɗin shiga mafi kankanta dala biliyan 10 a wata, a shekara dala biliyan 10. Matsalan minimum wage za a magance, matsalan welfare za a magance, free education da wannan za a iya yin sa, free healthcare duk da wannan za a yi. Duk jihar da ke samun ƙarin dala biliyan 10 na kuɗin shiga, in tana wannan harkar noma, me ba za ta yi ba? Nawa ake bayarwa grant ɗin a yanzu? Duka nawa ake bayarwa monthly FAAC ɗin an raba nawa ne? Kuma mu dole sai mun canja, mun yi reorienting kanmu, mun canja tunani. Har yanzu matasanmu sun fi bukatan ci ma zaune. Anything da za a wahala ba sa buƙata, kuma wallahi ba daidai ba ne. Dole mu amince dukkan wata wahala mu shiyata don me? Saboda dan gaba. Kuma ni'imomin da Allah ya mana da hikima ya yi su a arewa, mu tabbatar mun yi leveraging ɗinsu don mu dogara ga kai. Saboda ƙalubale na tsaro a yanzu da muke da shi, da ƙalubale na ƙarancin resources, digital agriculture is better. Ba ka da bukatan yin nisa da cikin gari da ya kai kilomita 3 ba. Ba ka da buƙata. In kana da fili a bayan gidanka ya ishe ka. Ba ka da buƙata. A bayan gidanka kana iya noma, a kan gidanka kana iya noma. Kuma ba ka da matsala babba ta magance abin da ya shafi damuwar mu yanzu ta maintenance. Mutanenmu da dama, idan ka ba mutum tractor ka ce je ya yi, ka ba shi wa shekara ɗaya ka ga yadda abin zai zama. Ba mu da ɗabi'a ta maintenance, ba mu da ita kwata-kwata. Kuma maintenance iya da tsada kuma yana da wahala. So duk da haka dai na yaba irin waɗannan abubuwa ɗin, amma encouragement ɗina ga gwamnoninmu shine we should go higher, mu ƙara introducing digital agriculture. Ga sunan ƙasashen da suke yi suna ci gaba. Yanzu Ghana recently sun zo sun ce su ma suna so su fara yin digital agriculture. Ƙasashe da dama irin the Netherlands su ma sun yi copying, Thailand recently suna copying model ɗin the Netherlands. So irin waɗannan al'amura, noma iya da muhimmanci, yana da amfani, yana da fa'ida. Duk wanda ya sani, iyayenmu a rayuwa da noma suka dogara, da 'yan kaɗan ne suke kasuwanci. Anguwa masu kasuwanci bai wuce mutum uku ko huɗu ba. Kawai noma za a je a yi, a cika rumbu da shi, wani ɓangaren a sayar, a sayi kayan miya. Ba haka ake yi ba? Waye damu da sayi abinci? Sayan abinci bai dame su ba. Lokacin ma babu yalwan takin zamani, me ake aiki da shi?
Wani lokaci kashin dabbobi ake hada a kai gonan a zuba, a yi ta tara shi a lokacin rani, inda ma zai fara aiki da shi. So ina encouraging digital agriculture matuƙa da gaske da concept ɗin a yi. Ko a nan Abuja na taɓa yin concept ɗin, sannan na taɓa aiki da concept ɗin a Gombe da wasu wurare. Aka karantar da matasa yadda ake, wasu daga cikinsu, ba duka ba, kaɗan daga ciki. Yana da matuƙar muhimmanci. In kai wannan, ko a Abuja kake, lokaci ka huta ma da sayan abinci. Don babban matsalar mu a arewa shine a yanzu ƙarancin kuɗin shiga a jihohi. Duka jihohi suna complain kuɗin shiga yayi matuƙar karanci, duk da dai ya karu, amma duk da haka ya karanci. To digital agriculture zai ba mu abin da FAAC da ake bayarwa ma ba zai bayar ba, zan da za zo ƙarshen wata a raba kuɗin. Zuwa 2023 ai na yi zuwa na sector na digital economy sector daga 2019 zuwa 2023, na ƙara revenue a ƙasa nan na Najeriya da kuɗin da ake biyan har albashi daga sector ya ninka wanda ake samu daga oil and gas sau uku. Kuma ba ni na faɗa ba, ga result ɗin nan, KPMG suka yi binciken da kuma FCDO, Foreign Commonwealth and Development Office, da ofishin sakataren gwamnatin tarayya. Aka kawo Turawa da baƙaƙen fata. Ba ma mutum ɗaya da zaka ce ko ɗan arewa ne ko musulmi ne a duniya ba ka ce maybe ya mun kara. Da suka yi analysis suka ce zaman da na ya office, sun gabatar da result on 17 and 18 of October 2022, na ƙara revenue daga digital economy sector increase din by 594%. Kusan na ninka kuɗin shiga sau shida, sau shida. Suka ce revenue da na samu a lokacin da ake a Najeriya, quarterly, a wata 3 ana samun kuɗin shiga daga sector ɗin miliyan 51 ne. Lokacin da na bar office, a wata 3 ya koma biliyan 408. Biliyan 408 daga me? Daga biliyan 51. Kusan ninki shida na yi. Kuma duk wannan kuɗin muka yi, ba kwabo ɗaya da muke nema, dukkan gwamnati muke remitting wa ita. Babu record ba idan taba cewa ko naira ɗaya a riƙe a ministry ko a sector ɗin ko a wani parastatal da ke wanda mai ba mu yi ba. Dukka kuɗin a lokacin da ake lockdown, ai albashi a ƙasar ma mu muka riƙe daga sector. Duk Najeriya shi ake rabawa wa jihohi su biya albashi. So abin da nake magana na revenue generation, ba ban sani ba ne, na yi ne. Amma yanzu da aka fitar da result kuma bayan tafiyar mu, MTN kadai for the first time a tarihin sun yi asaran, ba ma magana riba, asaran biliyan 177 a shekara, a ƙasa da shekara biliyan 107. To yanzu asara ma ake, ba tunanin riba ba. So da aka issue na revenue generation ba wai ba mu sani ba ne. Duk inda na yi aiki, mafi kankanta ina increasing revenue generation, mafi kankanta 400% ne har zuwa sama da haka. Amin. So da haka in ina magana revenue generation, ina magana kan abin da na sani ne. Kan abin da muka sani ne ko muka aikata a aikace. Result din yana nan yanzu, rahoton cewa na kare ba 594% a Najeriya. Report din yana cikin presidency a yanzu, akwai record din, akwai ofishin SGF, kuma duk wani minista an bashi copy. Su FCDO da KPMG suka ce a kuma waɗanda aka ba wa aiki a shekarar, ni ne na ɗaya a Najeriya a performance, saboda abu takwas aka bani, kowanne A plus na gama da shi, kowanne da A plus ne. Amin. So ba abu ne da yake wai ba a sani ba ne. Shi yasa yanzu da muka kammala aikin nake da peace of mind, saboda aikin is too demanding, na sha wahala. Ni in ka ban amana ba na iya bacci. Lokacin quality of service, ko a Facebook na gani ko Twitter mutum ɗaya complain, duk kamfani suna sa an kira su. In network ya yi down, ba na bacci sai ya gyaru a Najeriya, don ina tsoron karin ji Allah ya tambaye ni. To ba yanzu an huta. Kuma a haka fa da muka ƙara revenue, kar ku manta, tun da na shiga ofis ba a taɓa ƙara kuɗin buga waya ko data na kwana ɗaya ba. Zuwan da na yi, 1 gigabyte na data, average price ɗinsa 1 gigabyte naira 1,200 ne. Bayan na kammala na fita, ya koma average price na 1 gigabyte ya dawo 320. Daga 1,200 ya dawo 320. Kaga kenan ba a takura wa talaka ba, kuɗin kuma aka yi me? Kuɗin shigan ya ƙaru. Saboda in mutum ya san leadership, babban haƙƙin shugaba shine tausayawa rayuwar talakawa. Duk decision da za ka yi, idan talaka zai wahala, karka kuskura ka yi shi. A ƙa'idan shugabanci, talakawa su ne baseline ɗinka. Duk abin da zai sa talaka ya tozarta, kar a yi shi. In aka yi, za a yi da na sani.
Shi mai kuɗi da mai mulki, duk kuncin rayuwa, sun san dabarbarin da suke so rayu cikin sauƙi. Amma talaka bayi da any gata sai Allah. So shi yasa leadership mai inganci shine yaya za mu kare talaka kada ya wahala. Sati ɗaya da zan bar ofis, da wani babba ya sami daga kamfani ya ce, "Oga, mun yi, mun yi a zamanin ka mu ƙara kuɗin waya, kuɗin data, ka ƙi. Yanzu ka ba ni son tafiyanka don kana mana ƙoƙari. Ina murna za ka tafi, don kana tafiya za mu ƙara." To a yanzu daga tafiyan ba a ƙara ba? An yi ta ƙarawa. So amma ba a taɓa yi ba a zamani na, balma an rage kuɗin daga 1,200 zuwa 320, tsatsadansa 350. So shi talaka ƙa'ida shine baseline. In za ka yi taking decision, duk abin da zai tozarta talaka ko ya sa shi a damuwa, ba a yin sa a shugabanci. Shi mai kuɗi duk kuncin rayuwa san dabarbarunsa. Masu mulki duk bala'in da ake ciki sun san dabarbarunsu za su rayu, za su je Ingila, za su je America, za su je medical check-up. Amma talaka fa ba da wata dabara. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya, insha Allah. Don haka, mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, misalin abin da suke ciyarwa a rayuwar duniya, ka mathali rihin fiha sirrun, kaman amfanin gona ne da a cikinsa akwai sanyi mai tsanani da ƙara mai tsanani. Asaba hartha qaumin zalamu anfusahum, wanda ya sa shafi amfanin gonan mutane, fa ahlakat, sai gonar ta ƙone, ta lalace, ta halaka. Wa ma zalamahumullah, Allah bai zalunce su ba, kawunan su suka zalunta. Wannan kuma ɓangaren aiki tashbihi ne ana kwatance ne ake kwatanta aikin waɗanda suka yi wa Allah butulci da ƙonewar gona. Amma kuma akwai inda ayoyi a Ƙur'ani suka bayyana ƙarara cewa duk abin da suka ciyar don su dushashe addinin Allah ba za su yi nasara ba. Za ka ban misali?
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Me yasa ba ta da gen ɗin nan ba? Eh? Ai ya dace a tayar mana ko? Me ke faruwa ne? Wanda suke baya a nan, daga ana karatu a ga ya tsaya, lokaci masu jin suna nesa, a tashi da gaggawa a tabbatar an tayar da shi da gaggawa, ba dalili. Mathalu ma innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharuna. Wannan zai zama cikin Anfal ne, aya ta 36. Lalle ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don su rufe addinin Allah, su hana a fahimce shi. Liyasuddu an sabilillah, Allah ya ce fasayunfiqunaha, da sannu za su ciyarwa, thumma takunu alaihim hasratan, sai ya zama asara a gare su, thumma yughlabuna, kuma sai a rinjaye su. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharuna, wanda suka yi wa Allah butulci suka kafirce masa, zuwa ga jahannama suke tafiya. Allah ya kare mu daga butulci da kafircewa gare shi. Don haka aiki Allah baya karɓa sai aiki na wanda ya imani da Allah. Allah ya ba mu ikon aiki imani da shi, ya kuma ba mu ikon aiki da ilimi da dukiya da lokaci da mutunci don taimakon al'umma da ciyar da addinin Allah gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.